أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a yau za mu ci gaba da karatunmu na littafin Ahadari, a inda wannan zama na yau shine zai kasance zama na 29, zama na 29, inda za mu tashi shafi na 23 a daidai fasalin da yake magana. Bismillahir rahmanir rahim. Fasalin yajibu qada'u ma fi zummati min salawati. Yace fasalin, wannan fasali kenan da zai yi bayani yajibul qada'u, ramuwa ya wajaba, yajibul qada'u ma fi zummatin, rama ma fi zummatin, abin da ke wuyanka, minas salawati, na salloli wanda ake bin ka, yajibul qada'u, ramuwan nan ya wajaba a gare ka, dole ne ka rama. Shine ma'ana yajibul qada'u ma fi zummatin, wajibi ne mutum ya rama abin da ke wuyan shi minas salawati, na salloli. Kuma ka sani cewa idan har ana bin ka sallah wanda suka wuce baka yi ba, to duk lokacin da ka tuna, wala yahillu, ba shi halasta, tafariɗi fiha, yin jinkiri a cikinta. Ma'ana lokacin da ka tuna ana bin ka wannan sallan, ka gaggauta ka tashi ka je ka yi ƙoƙari ka rama wannan sallan, wajibi ne. Wa man salla kulli yaumin, duk wanda yake sallah kowane rana, hamsata ayyamin, musamman ya samu kwanaki guda 5 kullum sallah ba ta wuce shi, subahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i, har ya samu kwana 5 bai samu jinkirin sallah ba, to wannan in dai yana wannan, to lalle wannan falaisa bi mufarri'in, wannan bai zamto mai yin jinkiri da sallah ko mai yin sakaci da sallah ba, tunda yana ƙoƙari yana bin jam'i. Amma idan ana bin ka sallah, wa ya qadiha, sai ka rama wannan sallan ala nahwi ma fatahu, bisa sashin abin da ta kuce maka. Misali, idan sallan subahi ne, sai ka rama sallan irin karatun subahi, ma'ana a bayyane kenan. In sallan azuhur ne ko la'asar ne, sai kai sallan a asirce kenan. Idan kuma sallan magariba ne, isha'i ne, sai kai biyun farko a bayyane, biyu na isha'i a ɓoye, ɗaya na magariba a ɓoye. Sannan kuma wannan sallan abin da ake nunawa ake so a gaya maka a nan wajen, idan kuma mutum ya kasance wannan sallan da ake bin sa, ma'ana sallan a cikin halin tafiya ne, a halin zaman gida ne, ma'ana kai mazauni ne a gida ne, sallan ta kama ka kana cika sallan ka, to sai ka rama sallan a matsayin sallan zaman gida. Idan kuma sallan ta kasance kana wajen tafiya ne, kana halin ƙasar ne, sallan ta kama ka a can, kuma gashi yanzu ka dawo gida, sai ka rama ta a cikin halin sallan ƙasaru. To shine ce sai ka rama ta ta sashen abin da ya kuce maka. In kanat hadariyatan, idan sallan nan ta kasance sallah ce na zaman gida, Qadaha hadariyatan, sai ka rama ta irin sallan zaman gida. Wa in kanat safariyatan, in ko sallan ta kasance sallan a wajen tafiya ne ta kama ka, qadaha safariyatan, sai ka rama sallan irin sallan tafiya. Sawa'un, daidai ne, kana ita wannan sallan hina qada'i, lokacin da zaka rama, shin lokacin da zaka raman fi hadarin, shin kana cikin halin zaman gida ne, ka dawo garinka ne zaka rama sallan, au safarin, ko a'a kana can wurin tafiyan nema sai ka tuna ana bin ka sallah, za ka rama sallan? To dukka dai wa tartib, jerantawa, bainal hadartaini, tsakanin salloli masu lokaci, sallan lokaci masu lokaci guda biyu, wa baina, ya ce mana baina wa tartib, jeranta baina hadartaini, salloli masu lokacin, misali a zuhur, la'asar, wa baina yasir fawaiti, da kuma salloli ake ce musu yasir fawaiti, ma'ana salloli yan kaɗan waɗanda suka kucce ma mutum, ma'al hadirti, kuma sai ta haɗu da sallan mai lokaci. Misali, ana bin ka sallan azuhur, la'asar, baka samu kayi ba, gashi kuma har rana ta faɗa, gashi lokacin sallan magariba ta yi. To yanzu ga mai lokacin magariba, ga kuma can ba, ana bin ka a zuhur da la'asar baka yi ba. To abin da ake nufi nan, to wajibun ma'azzikiri, wajibi ne mutum ya rama waɗancan sallolin da ake bin shi lokacin da ya tuna ana bin shi wannan sallan. Zai bar wannan mai lokacin, zai bar wannan sallan mai lokacin, sai ya rama waɗancan tukuna, sannan in ya kammala su sai ya zo ya rama wannan mai wannan lokacin, mai lokacin kenan, sai ya zo yi ta. Kai haka zai yi fa, ko da ko yau ya kasance kafin ya rama waɗancan, wannan sallar mai lokacin, lokacin da zai fita sai ya rama waɗancan, sannan ya zo ya mai wannan lokacin. Saboda mene? Saboda tsari na addinin Musulunci. To yana da kyau lallai kowa ya ƙara ganewa, saboda sallah tana da hukunce-hukunce. Da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya tsaya mana saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to wannan ka sani cewa wajibin, wajibi ne ma'azzikiri, lokacin da mutum ya tuna. Wal yasir, abin da ake ce mashi yasir al fawaid, arba'u salawatin, shine sallolin da suka kucce maka guda huɗu, fa'adana ko ƙasa da hudun, ma'ana uku ko biyu ko ɗaya, to su ake ce masu yasir al fawaid. Wannan akwai bayaninsa zai zo nan gaba, karatunmu na gaba za a warware menene yasir al fawaitin. To ya kuma ake ramawa idan har salloli guda huɗu ake bin ka, ko uku ko biyu ko ɗaya? In kuma sallolin sun kai biyar fa, shida, bakwai, takwas, su kuma ya za a rama su? Insha Allahu a karatunmu na gaba, in Allah ya so ya yarda, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu bayanin su insha Allahu. Daga almajiranku Imam Ismail Ibrahim daga Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka fahimtar da mu addini, ka ba mu ikon kuma aiki da shi saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka cika mana muradi, Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka bar mu da Annabi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.